Kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shine da muka saba tattauna akan al'amuran siyasar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu jigo, babban bako a tafiyar siyasar jihar Kano a da ƙaramar hukumar Bunkure. Girma Aliyu Bashir Mahmud Barkun, a wanda aka fi sani da Baba Mai Gonar Ofa. Ranka ya daɗe, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa.
To, kamar dai da ka faɗa, sunana Aliyu Bashir Mahmud. An haife ni a Barkun ta ƙaramar hukumar Bunkure, kuma na yi makarantar primary school a nan Barkun ɗin. Daga nan na tafi makarantar secondary ta gaba ta primary school, secondary school ta Rano. Daga ranar ne na tafi makarantar share fagen shiga jami'a, CAS kenan. Daga nan kuma na tafi University of Jos. To, daga na gama University of Jos, na karanta ɓangaren halayyar ɗan adam, wato BSc Sociology. To, daga nan kuma sai na tafi hidiman ƙasa a jihar Oyo. Aka kai ni nan University College Hospital. A nan na zauna har na gama NYSC ɗina, na dawo gida. To, da na dawo gida ne kuma na kama aiki a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Aka kai ni Senior Secondary School ta Gaya. Daga nan na shekara 2, sannan sai na samu aiki kuma a inda ma'aikatar sadarwa ta gwamnatin tarayya, ɓangaren ma'aikatar sadarwa ta ɓangaren wasiƙu, wacce ake kira Nigerian Postal Service. To, a nan na kama aiki har Allah ya kai lokacin ritaya, kuma na ritaya a matsayin darakta, a daraktan na ɓangaren human resource management, wato ɓangaren al'amuran ma'aikata na ma'aikatar. To, ni na riƙe shugabancin wannan ɓangare, har ma aka kai ana bani matsayin na wucin gadi na shugaban ma'aikatar gaba ɗaya na ƙasa baki ɗaya, wato Acting Postmaster General of the Federation. To, har na ritaya kuma shekarar ta wuce. Zuwa yanzu dai na bar aiki a matsayin director human resource management.
Ranka ya daɗe, lallai an sha gwagwarmaya. Masu kallo dai sun ji da wa muke tare. To, ranka ya daɗe, kasancewarka gogaggen ma'aikaci wanda har ta kai yanzu ka yi ritaya, me ya ja hankalinka ko me baka sha'awa ka shigo siyasa gadan-gadan haka?
To, alhamdulillah, wato tun da nake aiki, a burina shine gina mutane, gina matasa, musamman waɗanda suke sun gama karatu suna zaune ba su aikin komai, kuma babu alƙibla, babu abubuwan da zaka ce gashi me yake musu jagorancin rayuwarsu. To, ina zaune bayan na yi ritaya, mutane na ta zuwa suna ta damuna, ai ya kamata ba zama kawai za ka yi ba, ka zauna ba ka komai, jin daɗin da muke yi ana ta taimakon jama'a, to in ka zauna haka ai wannan taimako da kake yi zai yanke. To, sai na ce ana ta yin haka suna ta damu dai, sai na ce to ku bani da lokaci. Da suka bani lokaci shine nake ta bincike. Lokacin da nake nema shine na duba ina zan faɗa a cikin, ai ka san siyasar kala kala ce, kowace fatin ga sunan da yawa barkate. To, na yi ta dubawa, na yi ta dubawa, in duba nan, in duba nan, in duba manufarsu, in duba wane ne, in ga su waye ma suke musu jagoranci, kuma meye ne ma aka kawo na ci gaban jama'a da kuma ina ne ya dace da ra'ayina. To, haka kurin da daddare na tashi sai na ce kai, babu wanda ya fi dacewa da ni irin da nemi irin jam'iyyar da shi jagora yake, His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda ko ba komai, ko ba ka son sa, sai dai in baka ƙaunar Ubangiji, ka san wannan bawan Allah mutum ne mai son taimakon mutane, mai son gina rayuwar mutane, mai son kawo ci gaba ga al'umma. To, sai na ce ni dai tunda ni ma ra'ayina kenan, to gara in je in ƙaro ilimi a inuwar wannan bawan Allah. To, shine sai na shiga cikin Kwankwasiya. To, shine sai ka ga na shiga ina cikin harkar Kwankwasiya. Ita nake so, ita na ga ta dace da ni, ita kuma ta yi kama da ra'ayin da ni ma nake so na yi.
To, ranka ya daɗe, ina ji matasa jihar Kano da ma Bunkure suna ce maka Baba Mai Gonar Ofa. Ya kamata masu kallo su san me ake nufi da Baba Mai Gonar Ofa.
Iko sai Allah.
Aka samu suna.
Wato da nake aiki tun ba yau ba fa, mutane nake ta samawa aiki. Akwai wanda na samu aiki yanzu sun kai matsayin daraktoci, waɗanda sun zama deputy directors, wasu assistant directors, kuma ni na sama musu aiki tun ina ƙarami, tun ina level 12 Nake sama mutane aiki. Akwai ɗan jihar Kano da ya yi ritaya a director, ni ne masa hanyar samun aikinsa ya samu. To sai ya kasance kuma dama ta zo, na girma akan aikin, abin da nake son yi Allah kuma ya kawo shi gabana, ni ne kuma mai aiwatarwa. To a wannan lokaci sai na raba, nake ta raba offer raɓaɓa ko ina. Dan na ce maka na san waɗanda ba offer, to na yi maka ƙarya. Kaso 90 daga cikin 100 na waɗanda na ba aiki ban san su ba, ban san iyayensu ba, ban san su kansu, ban san su ba. Ko a yanzu muna tafiya sai dai su gani su durƙusa su gaishe ni, wane ne? Sai ce mana ai ranka da kai ka bani aikin yi. To haka saka na to su shikenan kawai sai suka riƙa kira na wai Baba Mai Gona Offer, ko dan sun ga fuskata da farin gemu ne shi yasa, amma dai haka suke cewa Baba Mai Gona Offer. To wannan offer da nake bayarwa, jama'a na karɓa, na yara na samun abin yi, suna ta jin daɗi, iyaye rayuwa na canzawa, su kansu yaran rayuwa na canzawa, marasa aure na yin aure, waɗanda ba su da rigar sawa mai kyau suna sawa riga mai kyau, a sura ta canza da al'amari yawa kowa daɗi. To shine suke kira na Baba Mai Gona Offer, Baba Mai Gona Offer.
Ina jin dai masu kallo daga yau za su san mene asalin suna
na Baba Mai Gona Offer. Wannan gaskiya ne.
To ni ma dai zan ce Baba Mai Gona
Wanda ka ci gaba ba komai, ai ya kama ni kuma yanzu baya da zai yi.
A kasancewa kayan aikin gwamnati daban-daban, gogaggen ma'aikaci ne kai, tunda har ta kai ga kayi ritaya ma a ɓangaren aikin gwamnati.
Haka ne.
Kuma gashi ka shigo siyasa yanzu.
Haka ne.
Ga gwamnati mai ci, ko in ce jam'iyya mai mulki.
Haka ne. Haka ne.
Sai ka faɗo inda jam'iyyar da take azumi ba mai mulki ba.
Haka ne.
Ba a ce kai da kake son ba da gudunmuwa ga gwamnati mai ci ba ka shiga cikin can tsarin ba ka faɗo Kwankwasiya?
Haka ne. To ai a kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, kuma a duk rayuwar da zaka sa a gaba, da daɗi ba daɗi, in dai akwai manufarka kyakkyawa ce, zuciyarka tana da kyau, to ka haƙura da yadda ka samu kanka. Ai in daɗi nake nema, lokacin da nake raba offer nan da sayarwa zan riƙa yi, da yanzu ma ba za ka ganni a nan gun ba. Me zan zo yi? Kuɗi ya ishe ni. To amma hangen shine wannan tsari ne da ake yi don gina mutane, kuma duk wanda ya kama gwagwarmayar gyara rayuwar ɗan adam, to jin daɗi ba nasa ba ne. Dole sai ya yi haƙuri, sai ya yi juriya, sai ya yi komai. Gwamnati tana nan tana aikinta, kuma gwamnati ita ce mai kuɗi, ita ce mai abubuwan da za ta ba wanda yake so. To amma tunda ni ba ra'ayina ba ne, kuma ni burina shine a faɗaɗa al'amari, a bunƙasa shi, jama'a su san alƙiblar da tafi dacewa da su. To shi yasa ni na gani wannan ita cin na azumin ya fi mun a ce ba na azumi.
Ita kana ganin gwamnatin ba ta tafi da abun irin da ra'ayinka kenan?
Eh, to Ni ba bai dace da yadda nake gani ba, bai dace ba da yadda nake gani.
To Baba Mai Gona Ofa, ya kake kallon tasirin ita siyasar Sanata Injiniya Dr.
Na.
Rabi'u Musa Kwankwaso a Najeriya?
Kyau. To kaga ɗaya daga cikin abin da ya daɗa jan hankali na wajen shi jagora, ƙoƙarinsa na taimakon duka, musamman ɗan Najeriya da kuma ɗan Arewa. Kaga labarin da muke gani da kuma ganin da muke a TV cewa ga jagora ya je gwagwarmaya ƙwato ɗan Arewa daga cikin wata wahala wani ɓangare na ƙasar nan, ba ƙaramin abu ba ne. Ko ya kai yara ƙasar waje neman ilimi, kaga zahiri, ba wai magana ce ta yaudara ba, ƙiri-ƙiri ka gani, gashi ka gani a maƙotanka. Ɗazu nan na haɗu da wani yaro, ga ƙaramin yaro ne amma PhD holder ne, digiri ne da shi digirgir na uku. Kuma ƙato wannan yanzu rayuwar wannan aka ce an gina masa ita yana ƙarami har ya samu wannan digiri, ai Allah ne ya san iyakacin matsayinsa. Kuma silar wannan samun wannan matsayi nasa jagora ne fa. Kuma in ka bibiya babu dangantaka jini tsakaninsu, niyya ce tasa kyakkyawa wacce yake son ciyar da al'umma gaba. To irin wannan shi kansa mai wannan PhD ba zai san, saboda na ɗaya dai zaka same shi da nutsuwa, zaka same shi da hankali, zaka same shi da hangen nesa, zaka same shi da tattali da sanin yadda ya kamata. To yaran da suke kallo ya zama musu abin koyi, ba su sani ba, shi kansa bai sani ba, yana gina rayuwar da baya ba sai ya ɗau allo ya je gaban allo, ya ɗauki chalk ya je gaban allo, alli ya ɗauki ya je gaban allo yana rubutu zai koya musu tarbiyya ba. Kwaikwayo suke yi saboda an gina masa tasa ingantacciya. Ta haka gaba ɗaya sai ka ga society ɗin gaba ɗaya, al'umma ta ginu akan tafarki madaidaici mai kyau wanda jama'a za su yi koyi da shi, kuma za a ji daɗin rayuwa, a zauna babu tsangwama, babu wahalarwa.
Kana ganin siyasarsa za ta yi tasiri kenan?
Ai in Allah da in dai ana tafi a hankali, to yanzu ma ai tasirin ya samu, dan irina irina waɗanda suka gama aikin gwamnati, suka goge, suka san meye rayuwa, suna nan da yawa, Suna nan da yawa, lokaci ne kawai Ake jira kawai, lokaci kawai ake jira.
ake jira. To, Baba Mai Gonar Ofa, kasancewa ka yi gwagwarmaya daban-daban, ka zauna a kudancin Najeriya, yankin Yarabawa da su Ibo, Inyamurai kenan. Ya kake kallon tasirin siyasar shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a kudancin Najeriya? Ba za a ce iya nan arewacin Najeriya ne ba?
To, tana da tasiri babba mai ɗimbin yawa kuwa, domin duk inda ka je su a ganin su ma ai babu wani mai siyasa a Najeriya daga jam'iyya mai ci sai kuma Kwankwaso. Iyakacinta kenan. In dai ka ji ana wata hira, in ba maganar gwamnati mai ci ba, to sai dai a ce kuma Kwankwaso, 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 Kwankwaso. To kaga yana da tasiri mai ɗimbin yawa kenan, tunda za a ce kai ne ma in ba kai ne, tunda ba kai ne ma akan gwamnati ba, ana maganar ka a magana ta biyu, to ai magana ta yi nisa kenan. To kuma duk a jihohin nan da na zauna, ta Rivers ɗin, Bayelsa ɗin, Ibadan ɗin ne, Oyon ne, da zuwa su ɓangaren Abuja ne da shauransu, duk yawanci za ka ga dai in dai magana ce daga wannan gwamnati sai maganar Kwankwaso, wannan gwamnati sai maganar Kwankwaso. Mafi yawancin mutane kuma kamar su can, musamman jihohin Inyamurai, ai su in ba dan maganar jam'iyyar APGA ɗin nan da suke da ita ba, ba sa magana komai in ba maganar Kwankwaso ba.
A ban katsi numfashinka ba, kasancewa wasu daga cikin al'umma, musamman 'yan kudu, sukan kallon Kwankwaso a matsayin mutum mai kabilanci. Me za ka ce akan wannan al'amarin?
Ai kowanne magana kabilancin ma tsirari ne suke faɗa haka, saboda in ka lura, in magana gaskiya za ka yi, tun daga gwamna da ya na jihar Kano, to ayyukan jihar Kano ya kwashe ya kai su Madobi? Ai ba haka ba ne. Ka aiki ya yi ga ko'ina a jihar Kano nan, hatta ƙauyenmu akwai Kwankwaso. Hatta ƙauyen da na fito a Barkun, in ka je akwai abin da Kwankwaso ya mana wajen guda uku. Kuma mu ba ƙaramar hukuma ba ce, ba headquarter ƙaramar hukuma ba ce, amma ya mana ayyuka a to ba guri ɗaya ke tara al'amarinsa ba, ai ko ina ne ake masa. Magana ce ta gina al'umma, ta gina jama'a. Ko ina ake yi kuma ko ina za ka gani, ba wai cewa wai an gaya maka ne a kunna kawai ba. In ka je ma aka ce maka je guri kaza, za ka gani, za ka ga alama. To babu magana kabilanci a wajen jagora, bai da ita. Inda yana da ita, to da sai ya tare muhimman ayyuka a ƙaramar hukumar su, amma di sai baza a Kano kowa ya samu. In ci gaban yaran ne ma, ko ina yake ɗauko su, ba wai guri ɗaya yake tara al'amarinsa ba, ko ina yake ɗauko su. To kaga kenan ba maganar kabilanci a cikin rayuwarsa. To ballantana fa a ce haki ya kama na ɗan adam. Yan jihar Kano nan sun san yadda ya take ƙoƙari kwato musu 'yancinsu a ko ina yake, in dai ta shafi jihar Kano. To ballantana kuma a ce Allah ya bashi shugabancin Najeriya nan gaba ɗaya. Ina wata ƙasa ta Afirka ko ta duniya za ta ce za ta danne wa 'yan Najeriya hakinsu kuma ya ƙyale? Ai ba zai yiwu ba.
Kana ganin kenan ba zai kabilanci ba?
Ba zai yi ba. Ga alamomi da yawa. Ai Juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba ta kan fara. An mai kabilanci ne, tun daga gidansa ma za ka gane. In mai kabilanci ne, tun daga jihar su za ka gane, tun daga ƙaramar hukumar su za ka gane, tun daga duk al'amuransa na rayuwa. In dai ka san abu mai kyau baya ɓuya, haka mummuna baya ɓuya, gaskiya ba ta ɓuya, ƙarya ma ba ta ɓuya.
To wane kira za ka yi ga 'yan uwa, 'yan uwanka wanda suka ajiye aiki yanzu akan su shiga cikin tsarin siyasa domin su ba da gudunmawa?
Yauwa, to shawarar zan bayar shine kamar inda da ni ma nake tunanin ba sai ka shiga siyasa ba za ka ci gaba da taimako, to na riga na ji na gani. Abin da ya kamata su ma su yi, kowa ya fito ya shiga cikin hanyar taimakon jama'an nan, ya shigo siyasa, ya san yadda zai kama, ya nemi wacce take da inganci. Ra'ayin da za a taimaki jama'a shi ya kamata jama'a su bi. Saboda haka ina ba su shawara, duk wanda yake zaune a gida baya wani abubuwa, ya fito ya shiga ɓangaren siyasar nan. Jama'a da yake da su a taimaka, a haɗa, a taimaki jama'a, a san yadda rayuwa za ta inganta, a daidaita wa kowa rayuwarsa, inda zaman banza zai ragu, rashin aikin yi zai karanci, sannan kuma jama'a za su samu walwala ta abin da za su ci, ta yadda za su gyara rayuwarsu da rayuwar iyalansu. To bayan haka kuma ba a nan za mu tsaya ba. Ai su kansu wanda suke aikin na yanzu ma, ina da shawarar da nake so in ba su. Wanda suke kan aikin nan, ya kamata dama ta samu na taimakawa yaran nan da suke gama karatu, suke gasu nan kullum sai 'yan university sun fita daga makaranta, sun gama, kwali ya samu, an yi bautar ƙasa, an dawo gida. To don Allah su riƙa faɗaɗawa, suna ba su damar yin aiki, domin gina su gina kanmu ne.
Idan rayuwarsu ta yi kyau, to mu ma zaman lafiyarmu ne, kwanciyar hankalinmu ne. To kar su bi son zuciya su ce wai sai an ba da kuɗi za a ba mutum aiki. A'a, ai sakamako yana wajen Ubangiji. Ka taimaka yaran nan, ka ba su aikin yi, ka samu abin yi, sakamakon tun daga duniya za ka fara ganin sa. Alheri yana da yawa ta bullo hanyar da yake bullowa kuma ba za ka iya sani ba. Za a iya samun alherin nan ma kan 'ya'yanka zai faɗo. To in ya samu 'ya'yanka, ya same ka, ko a zuriyarka, ko 'yan uwanka, duk ko 'yan lardinku, ko 'yan addininku. Ai duk wanda ya samu alheri ta hannunka, to alhamdulillah, kai alfanu ya samu, ci gaba ya zo maka. To amma in ka zauna kai ba ka tunanin ka taimaki mutane, ba ka tunanin ka buɗe wa yaran nan su samu abin da za su yi, to wata rana fa wannan damar ba Allah zai karɓe kayansa. In ya karɓe kuma ba lalle ne ya dawo maka da ita ba. To in ta tafi kuma ta tafi kenan, kayi asara. Kai baka taimaki kowa ba, baka taimaki kanka ba, baka ba su damar da Allah ya ba ta hannunka ka taimaka musu ba.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe wane kira kake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman akan kakar zaɓe mai gabato mu ta 2023?
A kira na ga al'umma shine an yi dai kamar an yi dai walƙiya, kowa ya ga haske, kowa ya ga cewa duhu ya kau, an san ina manufa take. To abin da nake kira ga 'yan ƙasa shine su a haɗo ƙarfe da ƙarfi a taimaka bawan Allah nan, domin dai kowa ya ga inda yake neman ƙoƙarin ciyar da al'umma da ciyar da ƙasa gaba. Ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin al'umma ne, ɗan kishin a zahiri yayi, a bayyana an gani, a ko makaho ya san akwai bambanci tsakanin abin da ake yi da abin da yake na ci gaba da yake yi a rayuwarsa. Saboda haka kira na ga al'umma shine, to in fa lokaci yayi an kaɗa kuge, to a zuwa mara bawan Allah nan a taimaka. In an taimake shi, al'umma aka taimakawa. In an taimaka, ƙasa aka taimakawa. Duk abin da ya zama ba kansa yake nema ba. Mun gani a zahirce, mun gani, kowa ya gani, jama'a yake wa, jama'a yake taimakawa. Ko yanzu alhamdulillah ga rayuwar jagora, in aka yi tsaya ma shi a karan kansa, ai an gode Allah. To amma dan jama'a ake yi, saboda haka ba za mu bar shi shi kadai yana gwagwarmayar nan ba. Jama'a a taru, a taru, a taru, a taimaka masa, a taimaka ƙasa, a taimaki al'umma.
Saƙonka na ƙarshe ga shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da kuma yankin Kanara na Bunkure da Kibiya, musamman ƙaramar hukumar kama ta Kibiya au ta Bunkure.
Kirana dai ga jama'ar mu na ƙaramar hukumar Rano, Bunkure da Kibiya shine mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya, mu taimaka mu haɗa jam'iyyar nan ta Kwankwasiya ta kai ga manufa, ƙarfinmu ya ƙaru, jama'a su fahimci abin da ake ciki, su yi koyi da madugun tafiya, jagoran tafiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kamar yadda ake ganin tsarinsa in karɓaɓɓe ne, ingantacce ne, to jama'a kowa kuma ya zo a haɗa, a haɗu, a taimaka. Su kuma jagororinmu na waɗannan ƙananan hukumomi, mu taimaka musu, domin kowa ya san su masu kishin al'umma ne, ba su da sakaci, ba su da kuma kasala akan duk abin da ya shafi al'ummar yankinmu. To mu taimaka musu, sai mun daɗa inganta musu a tafiyar, za su ji daɗin yadda suke yi. Amma in aka bar su da iyakacin ƙarfinsu, to wata rana kar su zo su samu gazawa, domin aikin yana da yawa. A taimaka musu, a fito, a fito, a taimaka musu a duk abin da suka ce mana mu yi na abin da ya shafi jam'iyyar nan, mu tsaya mu ga mun yi shi a dunkule gaba ɗayanmu. To muka dawo jihar mu kuma ta Kano, kamar shi mai gidanmu Abba Gida Gida, to shi ma ya kamata fa a taimaka, a haɗo, a taimaka. Duk ƙofar da aka gani za ta kawo ci gaba, a haɗu a taimaka, a kai mu kai ga nasara. In Allah da kuma za mu kai ga nasara.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara, inda muka tattauna da mai girma Aliyu Bashir Mahmud Barkun, wanda aka fi sani da Baba Mai Gonar Ofa. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa. Ranka ya daɗe, in muka nema nan gaba dai za ka ƙara ba mu dama.
A shirye nake ko da yaushe.
Mun gode, ranka ya daɗe. Jama'a, salamu alaikum.